Malam Bala mai gadi. A lokacin da ƙawayen marigayiyar Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna, sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni. Ba ma ɗaga wayar ba, ta katse. Ina ƙoƙarin kira ni, sai na ji muryar yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda ka ga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne, sai yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki. Ganin haka sai ni tunanin ko yallaɓai ya ji wani motsi ne da ya shigo. A dalilin haka na zauna a gurin ban tashi ba har wayewar garin Allah.
Na gode Malam Bala. Za ka yi. Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan iya masa kenan. Sannan na roƙon wannan kotu da ta gayyato Alhaji Tijjani saboda shi ma akwai tambayoyin da nake son yi masa.
Kotu tana son ganin Alhaji Tijjani idan yana ɗakin shari'a ya gabatar da kansa.
Alhaji Tijjani, kafin haɗuwar ɗanka da Amma, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Kwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙa.
Ni fa ban san meye dalilin da yasa kika ce ba kya son wannan shiga. Saboda Allah ke idan bana ɗan tsukewa ina haka, ta ya za a yi ki gani ki ce kina so? Dan haka kawai ki banni kawai in kina so na a haka ki aura, kin gane?
Abdul, dole ne fa na damu da wannan shigar naka. Shiga ta kamala, ai mutum da yake shiga ta kamala daban yake a cikin mutane. Kai ko kunya baka ji ka kanka a wannan shigar? To gaskiya in dai kana so soyayya ta da kai ta ɗore, to sai dai ka canza irin shigar da kake yi.
Dan dakata. Ni fa wallahi tallahi dan ke ci. Amma banda a ce ke ce kika ga yan wannan magana, in wani ne a waje da tuntuni na bazar da shi. Kawai saboda na ce zan aure ki. Auren ki fa kawai na ce zan yi. Me haka da Allah? Kawai taimaka zan na aure ki.
Kai. Kai uban waye ce maka zaka auri wannan yarinya? Eh?
Baba.
Eh?
Idan ban aure ta ba za ka ji kakasha ne?
Kai ne ma zaka aure ta? Ke ku zo mu tuce tuce. Kai in dan kana mahaukacin ina ne kai? An gaya maka wannan yas saka ce? Ko irin ƴan matan ne kai gidan uban wa kai? Me yasa kake gudu to? Ka tsaya mana idan ka cika mara kunya ne kai. Kai in banda mahaukaci ne kai ko da girgiza wallahi kan ya tafi gariya Allah ka ji na ga maka. Ka tsaya in same ka idan ka cika in ka mara kunya inda gaske ne. Idan ka san ni babban ne nake faɗi kana faɗi? Shashin banza shashin wofi. Kai kaga kai wannan ta yi kama da irin da za ku zo shiga da nema? Za mu haɗu da kai. Kuma ka ɗauke wannan gwangwanin. Ka ɗauke wannan ta ji na gaya maka. Shashashan banza shashashan gaba. Kai in banda mahaukaci kai baka hanya ba ce? Kai baka san na hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka saboda daƙiƙi ne kai baka ma iya gane nan hanya ba ce. Kowa ya faɗin ya ci gaba, kai gaban ka ɗauki gaban ka mai da ita ba.
Saboda me kai ƙoƙarin raba su? Duk da ka san da akwai soyayya a tsakaninsu.
Saboda ba su dace ba.
Kamar ya ba su dace ba? Ban sauka daga kan zaren tambayoyi na bayanin shari'a. Dole ne ya bani dama Domin na samu amsoshin tambayoyin da nake buƙata, waɗanda su ne za su bani damar gamsar da kotu domin na kare wanda nake karewa a matsayinsa na wanda ba shi ne ya aikata wannan kisan ba.
Barista Jamil, ya kamata ka kiyaye.
Kotu tana sauraron ka.
Saboda ba su dace da juna ba. Ai, to ta ma za a yi ni na ɗauki ‘yata in bashi? Ɗabi'arsu san ba ɗaya ba. Ba shi ma da kamalar ni da zan ɗauki ‘yata in bashi.
To amma Alhaji, me yasa ka yarda ‘yarka ta auri Ammar? Ka amince har aka yi auren?
Saboda shi na yarda da tarbiyyarsa, na yarda da ɗabi'arsa, na yarda da al'amuransa baki ɗaya.
Alhaji, ka ce baka yarda Abdul ya auri ‘yarka ba, saboda kwata-kwata ba su dace ba, ɗabi'unsa ba su yi ba. To amma shi kuma Ammar ka yarda da shi yanda ya kamata. Alhaji, ba ka tunanin shi kansa Abdul ɗin zai iya zama abin zargi? Tunda ina ganin shi ne ma rashin tarbiyyarsa ta tambara, kai da kanka kake ganin bai kamata a ce ya auri ‘yarka ba.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Baya ga wannan, to sai kuma shigar da bata dace ba. Amma baya ga wannan baya da wata illa. Kuma bugu da ƙari, Allah ya taimake ka, yana matuƙar santa.
Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai. Idan kuma kana batu ne akan soyayya, Abdul kwata-kwata baya son ƴarka. Domin tun a ranar farko ya san cewa ba shi ne ba ka so ba, ɗabi'unsa ne ba ka so, wanda kuma da a ce son da yake mata ya kai, zai iya ƙoƙarin canza ɗabi'un nasa ko da kuwa kaɗan ne. Amma sai bai yi ba, kuma tun daga wannan ranar bai sake kuma dawowa ba, ko kuma ya ƙara dawowa?
A'a.
Ya mai girma mai shari'a, amma tun da suka fara soyayya da Sadiya suke haɗuwa, sai da kowa ya san irin girman son da yake yi mata. Duk da ya samu damammaki da yawa na keɓancewa tsakaninsa da ita, bai yi amfani da waɗannan damammakin da ya samu wajen kashe ta ba. Ya kamata wannan kotu mai girma ta yi tunani akan wannan magana. Na gode, Alhaji Tijjani. Iya tambayoyi na kenan a gare shi, ya mai girma mai shari'a.
Alhaji Tijjani, ka iya komawa ka zauna.
Ina gode wa shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bani dama don na yi wa Ammar tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Ammar, yanzu wanne irin yanayi kake jin kanka a ciki?
Gaskiya ina cikin yanayi mara daɗin misali, wanda ko kaɗan ba zan iya misalta adadin rashin jin daɗin ba.
Shin ko kana da wani abokin faɗa ko gaba ko wani wanda kuka taɓa sa'insa da shi akan kowanne irin abu ne da ya shafi al'amuranka?
Gaskiya ba ni da wani abokin faɗa ko sa'insa, kowa ina zaune da shi lafiya.
Amma kafin ka haɗu da Sadiya, ko da akwai wata da ka taɓa so ko ta taɓa son ka ko kuma aka yi ƙoƙarin haɗa ku?
Eh, a'a.
Ban gane eh a'a ba.
Kotu tana sauraron ka, Ammar.
Eh ɗin ina nufin akwai wadda aka so a haɗa mu auren zumunci. A'a ɗin kuma ina nufin babu wadda na taɓa so kuma babu wadda ta taɓa so na.
Wace ce wacce aka so a haɗa ku da ita?
Ba wata bace illa ƙanwata.
Ƙanwarka? Ƙanwarka fa kace.
Ƙwarai kuwa ƙanwata. Sai dai ba wai muna uwa ɗaya uba ɗaya da ita ba. ‘Yar ƙanin mahaifiyata ne, wanda mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, a hannun mahaifiyata ta girma har zuwa wannan lokacin.
To amma waye ya so ya haɗa ku da ita?
Mahaifiyata ce ta zo min da maganar.
Amar, dama wata shawara ne nake son mu tattauna da kai, wataƙila sai ka ga an samu mafita. In babu matsala, me zai hana ka nemi amincewar soyayyar 'yar uwarka?
Sai ka ga Allah ya sa kun daidaita tsakaninku.
Mama, ita ce ta faɗa miki koko dai ke ce kika ga hakan ya dace?
Ko ɗaya, na gane kamar idan aka yi hakan sai ka ga an ƙarfafa zumunci. Kuma ina yawan ganin alamun kamar tana son ka. Kuma sannan za ta fi samun kulawa in har ya zamanta kai ne ka aure ta.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na. Gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
To shi kenan. Allah ya zaɓa mafi alheri.
Tun daga lokacin babu wanda ya ƙara tada magana. Sakamakon cewa da na yi ina da wadda nake so. Kuma bayan ni da mahaifiyata babu wanda ya san maganar, har ƙanwatawa ba ta da labarin yadda muka yi.
Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan yi masa kenan. Amma ina roƙon wannan kotu da ta shigo min da Baba Asabe, da akwai tambayoyin da nake so ne mata.
A je a shigo da Baba Asabe.
Mama, ko za ki iya mana bayanin dalilin da yasa kike son haɗa auren Nuratu da Ammar?
Saboda ba ta da kowa sai mu a matsayinta na mareniya. Kuma sai na fahimci za ta fi samun kulawa a wurin shi fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alaman tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ‘yan uwantaka tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, na gode mama. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan ya mai girma mai shari'a. Sannan yanzu ina roƙon kotu da a shigo min da Nuratu. Thank you.
Kotu ta ba da dama a shigo da Nuratu.
Malama Nuratu, ko za ki iya kotu bayanin alaƙar da ke tsakaninki da Ammar?
Yayana ne.
Bayan wannan alaƙar fa?
Babu.
Kina nufin ba soyayya tsakaninku da shi?
A'a. Ɗan uwana ne namiji, don haka ba za a iya rasa soyayya ba.
Malama Nuratu, na san da wannan soyayya, amma ba ita nake nufi ba. Soyayya ta aure nake nufi. Malama Nuratu, ke kotu take saurare. Ba kya yi masa irin soyayyar da idan aure ya tashi za ki iya aurarsa?
Tabbas ina son sa. Kafin na sauya ra'ayina da na gane cewa baya so na kuma ba zai iya aure na ba.
Ya aka kika san baya son ki? Wani ne ya gaya miki ko kuma dai shi ne ya gaya miki da kansa?
Da kunne na na ji.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na. Gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
Tun daga wannan lokacin na cire Yaya Ammar a cikin zuciyata. Tunda na san cewa ba zan same shi ba. Kuma babu wanda ya san hakan tun daga wannan lokacin.
A Malama Nuratu, daga lokacin da aka fara soyayya tsakanin Ammar da marigayiya Sadiya, kun haɗu da ita ya kai sau nawa? Kuma menene dalili, menene musabbabin haɗuwar ta?
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku. Na farko shine ran da ta zo ta gaishe da Umma.
A'a, yaya? Sannun ku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ah, bismillah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana.
Ko kunyan.
Marhabanku da zuwa.
Umma.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka? Duk sumbatun da kake akan Sadiya Sadiya shi ne muke neman ka wasu. Kin ga, rabu da shi, kar ki fushi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san, kuma shi kansa ya san cewa shi ya maƙale maka.
A yau kuma Nuratu ne zaki kwaye wa baya?
Ai ba maganar kwara baya ba ne.
Umma, har da ke? To shi kenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shi kenan.
Zauna a yanzu Sadiya. Na gode. Allah ya albarka.
A ranar ne muka fara haɗuwa da Sadiya. Mun ɗauki tsawon lokaci har zuwa lokacin da ta tafi.
Sai kin ga ke ma kar ki damu. Ki sa rana kamar yadda na zo gidan ku, ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu. Na miki alƙawari insha Allahu zan zo. Insha Allahu zan zo.
To shi kenan, Allah ya
Amin, waje ta.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki je, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zan taho na samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da Allah idan Umma ta zo a gaishe min da ita.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, ba za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi haka. Kin san Allah wallahi aiki ne da ni da yawa a gida, kuma ba zan yi bar Umma ita kaɗai ta yi wannan aiki. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shi kenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji, sai an jima.